Ke to suna ma ya gagara balantana nambar waya.
Wannan dai da kamar wuya. Sunana dai Rahina.
Wow, what a beautiful name. Ah, kai, amma sunan nan ya haɗu.
To ni ba.
Har za ki tafi? To ga wannan, sai dai it's not much. Shaɗin su. No, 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 never mind, ki karɓa. It's not much.
To na gode.
A ni ne da godiya.
To sai an jima.
Ha.
Kin dawo? Rahina, ina kika samu kuɗi haka?
Ina dawo daga gidan su Ramlat ne sai na haɗu da wani mai kuɗi. To dama ina ta nema abin hawa ban samu ba. Shine ya dame ni sai na shiga motan shi. To da na shiga ya kawo ni yanzu shine ya ban wannan kuɗin. Daman ba zan ma karɓa ba sai na tuna kina da bikin kawa Ahmad. Shi yasa na karɓo sai ki hidiman bikin ki da shi.
Gaskiya ne, tabbas akwai buƙatar kuɗi. To amma daga yau ki daina hawa motar mutane. Tunda kina da wanda zaki aura, Rahina. Kin ga duk da Abdulmalik ya ganki sai ya iya cewa ko cin amanar shi zaki. A kiyaye da Allah.
Da shi kenan.
To amma fa kar fa ki gaya baban ku, kin san faɗa ne.
Ba zan gaya mai ba.
Komai na duniya mutum in yi halarci sai an masa. In kai mugun hali sai
Amma kin suna mu kuwa? Kin san wata tun da nake ban taɓa gamuwa da yarinyar da ta wahalar da ni kan na sha kanta irin ki ba.
Maza kenan. Kuna bani mamaki yadda kuke da ƙarfin harshe wajen yaudaran mata.
Yaudara kuma? Kina nufin yanzu ni na yaudare ki kenan? Ni mai yaudari ne?
To aure na za ka yi yayin da muka gama gantalinmu ko kuma lokacin ba mu da mamora daga ni har kai?
To yanzu wai yanzu kina kokwanton tarayya ta da ke ne? Eh?
Tabbas. Na tabbata wannan kalmar da kake gaya min maimaici ne saboda ka taɓa gaya ma wata kuma yanzu haka ba kwa tare da ita.
Allah ya sauke. To yanzu ba dai wannan ba. Yanzu daga can ina muka dosa?
Ba ni da isasshen lokaci yanzu. Inda ka ga yafi maka.
Wannan gaskiya ne. To ni ina ganin me zai hana mu je hotel?
Lokacin da na ɗeban maka ya ƙare sai wani jiƙa.
Sai wani jiƙon. To bari in gaya miki. Ai ke ba kya tare da irin matan da kike tunanin ina tunanin wai a yi amfani da su ko kuma a watsar da su ta wani abin da Bahaushe yake faɗi. Ai ke ta daban ce.
Kai ni gidan.
Me ya zafi haka? Haba beauty. To na ji, na ji. Yanzu ki mun murmushin nan.
Murmushi da dariya kullum ganin shi za ka yi.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Ya shopping ɗin wai ba za a yi ba ne?
A za a yi mana, me zai hana? Ai duk abin da kika nema za a yi.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tun da nake ta kiran wai ba kya ɗagawa.
Wallahi bacci nake kuma idan na tashi in ban shirya ba bana jin daɗi.
To da fatan an tashi lafiya.
Fita zan yi, ko kana nufin in fasa fitan ne in tsaya saboda ka zo?
Eh, na ga alamun kamar fita zaki, amma gashi kuma na zo. Idan zuwan nawa yana da muhimmanci a gurinki, ai kin ga me iya fasawa ce.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Haka ne. Amma na so miki tambaya, Rahina. Na ga salon al'amuran namu da sun ɗan sauya, ko na miki wani laifi ne ban sani ba.
Idan kiɗa ya canza, salon rawa ma yana canzawa.
To zan so in san ta wani fanni kiɗan ya canja, ta fanni na ne ko kuma ta naki fanni?
Kaga, Lokaci na kaɗan ne a nan wajen, ka je ka samo amsan da kanka, ka gane ko?
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi.
Ni yanzu kin shiga kin fito, kuma sai na kin fito kin yi wani fresh. Eh, kuma tun da kika shigo motar nan baki ce da ni komai ba.
Wallahi ka bari, wani gaja ne ya tsaye da ni in gaya maka. To gudun kai ya je ya gaya wa babanmu na ki sauraron sa. Shine na koma gida na je na sa ankon ƙawata na ce gidan biki zan je.
Hala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta yi musu surutu, ba su da kokobo a jikinsu.
Wallahi kaman ka sani ya liƙe man, na rasa yadda zan yakice shi a jikina wallahi.
To ai ni zan baki shawara, why not ki masa wulakanci, ki wulaƙanta shi, ki ci mutuncinsa. Kin san shi timi in ba wulakanci kika yi timi ba, ba zai taɓa ganewa ba, ai ba ajin ki ba ne.
Ai kuma bai cancanta wulakanci a wajena ba ne, shi yasa kaga na ƙyale shi har yanzu.
To akwai wani abu da yake miki ne wanda ba zan iya miki ba? Eh? Rahina?
Ba haka ba ne dai, bai kamata dai na wulaƙanta shi ba ne.
Na yi mamakin kalaman da Yusra ta yi amfani da shi. Wai ba kya zama a gida. Sai yawace yawace su Umma sun yi sun yi da ke ki zauna a gida. Amma abu ya gagara, ki je nan ki je can. Haba Rahina. Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali?
Wai tsaya, mutumin nan aure na yayi, shikenan kuma sai in zauna gida kamar akuya ko? Ba zan yi yawo ba kamar sauran mutane.
Wannan ba wayewa ba ce, ke shikenan kar a gaya miki gaskiya. Ke kullum ba kya son a gaya miki gaskiya. Ni dai shawara nake baki. In kika yi wa Abdulmalik haka baki masa adalci ba. Wa'anda suke yi ma da ƙarshe dawowa suke suna cizon ɗan yatsa.
Au, butulci nai? Ke kasuwanci fa buƙata ce in gaya miki. Ga makafi nan da yawa, me yasa bai je ya taimaka musu ba sai ni? Saboda ya gani kyakkyawa zai aure ni.
In kika yi masa haka ko baki masa adalci ba.
Na ƙi yin rashin adalci, kin ji ko? Ban mai adalcin ba. Ki je ki gaya mai haka. Ke idan fa kina so ki yi soyayya da shi ne, zan baki jingina. Ki je ki yi soyayya da shi, in kin ga za ki iya, in kin ga ba za ki iya ba za ki iya dawowa da shi. Ehe, in gaya miki. Ke ni fa kin ga jira na ake, zan barki a nan wajen.
Ina za ki je?
Ah, ba ki da hurumin da za ki tambaye ni inda zan je. Ba ruwanki. Bariki zan je yi. A'a.
Bariki?
Eh.
To, Allah ya ba da sa'a.
Kuma sai na dawo. Taimaka. Oh. Hello. A'a. Wai yaushe ne birthday din naka ne? Okay, till down za a yi? To ka san me zai faru? Zan tsara abin sai na zo. Kai, ni fa ban ƙone ba kuma ban tafasa ba har yanzu. Tsoron gidanmu nake ji. A shi kenan. Kai kai.
Rahina, wai me yasa ki mun haka ne saboda Allah? Ya muna tare da ke ki tewa maza waya. Kuma ina jin ki.
Wai to yanzu kai kishi kake ko me?
To ba dole in kishi ba, ni ina tare da yarinya ba na son wani namiji ya raɓe ta.
To, a da akwai matsala gaskiya.
Kamar ya?
To ni dan maja nake a harka ta gaskiya.
Maja kuma?
Eh mana.
Shikenan yanzu haka haka rayuwar za ta zama? Kuma a ce kina mace kuma kina maja da maza?
Saboda ba ku da tabbas. Yawwa. Da angulu ta biya buƙatar ta zabuwa tashi take da tsadar.
To me kike nufi kenan?
To kafin ni 'yan mata nawa kai? Yanzu ma 'yan matan ka nawa? Ka ga Alhaji za ta ne ta tadda mu je daga ni har kai. Kawai mu je.
Ni fa gaskiya wallahi ba na son irin wannan abin da kike.
Alhaji, Alhaji. Alhaji na.
Nake.
Mu je Sahad ko? Ka dan mun shopping.
Kake da Ba matsala.
Yawwa.
Amma Saudi, wallahi ba na ganin laifin kowa, ba na ganin laifin kowa akan sakacin nan sai ki. Ba don komai ke kike yi ni da yarinyar nan. Kullum kuna tare da ita, amma a ce wai yau saboda Allah da Annabi Saudi, a ce yarinyar nan har ta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje. Ta riƙa kwana a waje ba tare da sanin iyayenta ba.
Wallahi na iya bakin ƙoƙari na yanda zan ga in ga na daƙile wannan bakar ɗabi'ar da ta koya wa kanta. Na rasa ma ni wane ne yake koya mata irin wannan abu. Tunda dai na san Fatima ƙawarta wallahi ba haka halinta yake ba.
Kai jama'a. Wallahi na fara da na sani.
Na fara da na sanin wallahi da na sani gaba ɗaya da ban nema mata maganin nan ba, domin wallahi da ta lalace irin wannan alƙur'an gara ta mutu a makance. Ta mutu a makance kowa ya huta wallahi.
Salamu alai.
Daga gidan uban wa kike? Ce daga gidan uban wa kike? Ina kika je kika kwana a waje?
Ƙawata ce daman take ɗauke.
Kin ga kawaki. Ke yanzu kin kai munzalin saboda Allah da Annabi da zaki kwana ki kama hanya ki tafi waje ki kwana a waje ba tare da sanin iyayenki ba? Zaman kanki kike yi?
Daman na ga dare yayi ne shine.
Idan dare yayi ba kowa a gidan, zaman kanki kike yi? Ba za ki faɗa ba ki ce ga halin da ake ciki?
Ba ta nan ne lokacin da zan fita.
Bari na san ai gana shike. Ai kin gama nuna mana, na san yadda na zan wata ka hanci. Yau ɗin nan. Yau zan kira Abdulmalik ya masa ya zo a daura auren nan a huta, dan wallahi ba zan ɗauki wannan iskancin ba. Allah ya ba ke. Kare ki zaman kanki kike in dai mun isa da ke wallahi sai kin aure wannan satin. Bodar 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 ko kunya ba kya ji. Yanzu ke kunya ba kya ji da sanyin safiya kin ciyo kwalla kin jama'a makwata suna ganin kin haro gidan ubanki. Da gani an san ba gida kika kwana ba. Kuma ya cikar uba ai magana ta kama ta da wani babu alƙur'an sai na mora dan Allah wallahi ke wallahi.
Dan Allah kai
Ai ki riga kin kuskure. Kin ga yanzu baba ya ce nan da sati ɗaya kawai a daura.
Kai kana ganin hakan zai yiwu ne?
Me zai hana shi yiwuwa kuwa? Duk da dai na san cewa a halin da ake ciki yanzu ba wani kuɗi gare ni ba a hannu isasshe, amma dai zan gangada ga cewa an yi auren ko kuwa?
Wai shin kai kana ganin zan yarda a mun auren dole ne?
Ban gane auren dole ba. Ina magana auren dole a nan? Kina so na ina son ki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Me ke nufi ba kya so na yanzu? Haka za mu yi da ke Rahina?
Tabbas Abdulmalik. Ba za mu tsaya muna ɓata wa juna lokaci ba, kuma kan mu kai lokacin da za mu ɓata wa juna rai. Saboda haka ni ba sa'a auren ka bace, ka je ka nemi sa'ar ka.
Dan Allah Rahina, wannan magana da ke faɗa in wasa ne ki daina domin ina jin ciwo. Ya za in ga miki mai wannan ɗawainiyar a rayuwa sannan ki zo ki buɗe baki ki zo ki ce wai wani ke ba kya so na. Don ba kya so na wa kike so?
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki. Dan in samu cikon kuɗin aikin nan da za a yi miki. Na ɗauki kuɗin banki na cika ba tare da sani ba da aka gano aka kore ni tare da yi min wulaƙanci. Kawai dan ki samu lafiya. Yanzu ko ki gaya min wannan magana?
Ni na sa ka ka ɗebo kuɗin su? Ni na sa ka?
Rahina dan Allah kake min haka, idan kika yi min haka za a yi min dariya. Ya duniya za ta kalle ni? Ba za ki tausaya min ba?
Dakata Abdulmalik. Kuma kada ka yi tsammanin iyayena za su tilasta min samun auren dole da kai. Yawwa. In ban da abin ka ɗaura wa kai jidali, me kake da shi yanzu? Ka fa zama talaka. Ba ka da abin da za ka ci, ba inda za ka ajiye ni, ba ka da aikin yi. Sannan ka kalle ni ka ce wai ni za ka aura? Haba Abdulmalik, je ka nemi sa'a. Ka ji ko?
Baba saboda gudun matsala, ina ganin magana auren nan namu a haƙura. Tunda ta buɗe baki Rahina da kanta ta ce ba ni take so ba yanzu, kuma ba ta yi mata auren dole ba. Maganin kada a yi kada a soma, kada a tsaga ma balle jini ya fito.
Haba, haba, haba Abdulmalik. Yo so kake a zage mu? Wannan ai duniya ma gaba ɗaya kai ina, ina. To wallahi bata isa ba. Bata isa ba in dai mu muka haife ta. Ai ba ita haifi kanta ba.
Baba, na so a ce zan iya buɗe baki in gaya muku irin abubuwan da ta faɗa. Wannan shi yasa nake fargaba yin auren mu a cikin wannan halin. Kuma ai na san ku ba matsalar ku ba ne, tunda ba ku aikata laifin ba. Sannan ɗabi'a ce ta ɗan adam butulcewa wanda kyautata. Wannan bai zama abin mamaki a gare ni.
Kaga, ni abin da nake so ka kwantar da hankalinka. Ko ta ki ko ta so dole sai ta aure ka. A'a, ai dai mu muka haife ta, wallahi bata isa ba. Kaga, ka tashi ka je ni za mu zauna da ita. Zan neme ka, zan sake neman ka.
Amma ka kwantar da hankalinka. Ka sa a zuciyarka ga ta can a matsayin matarka a ɗakinka. Ka je zan neme ka. Zan neme ka, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri mu gani. A'a.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki. Lamari na duniya
Rahin, yanzu abin da zaki kenan? Lallai kin cika ƙarshen mutu. Wannan ai ƙarshen rashin mutunci ne. Yanzu Rahin ki buke da bakin ki ke ce zaki buɗe baki ki ce ba ki san Abdulmalik. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaico, kaico, kaico Rahina. Yanzu nan ke dama cewa kika ba kya son shi. To wallahi biki isa ba. Wannan butulcin wallahi ba a nan gidan za a yi shi ba.
Ni gaskiya Umma bana son Abdulmalik. Shi yasa na gaya mai tun wuri kan na cutar da shi.
To cutarwa kuma na nawa? Na nawa wai an ce da shege ina uban ka yace na nawa? Haba. Yanzu ke to bari ki ji. Wallahi idan dai mu muka haife ki tilas ki saurari maganar mu. Mu ba za ki mai da mu ƙananan mutane ba. Ba za ki mai da mu ƙananan mutane ba. Dole in ma ba kya san shi ki tirsasa wa zuciyarki ki koya wa zuciyarki yadda ake san Abdulmalik. Balanta ne ma ƙarya banza ce wallahi tallahi. Akwai dai wani abin can da yake bugakki. In kuma kin yi ne dan ki jinjina ki ji nauyin mu, to kin ji nauyin namu. Amma wallahi shi zaki aura, kin ji na gaya miki. In dai mu ne iyayenki.
Abba ka yi haƙuri. Ni fa bana son Abdulmalik. Kar ku zo ku haɗa abin daga baya daga ni har ku ba za mu ji daɗin shi ba. Shi yasa na faɗa gaskiya.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne? Me kike sha ne yake sa ki rawar kai kike gaya mahaifinki wannan maganganun?
Umma, kaina ƙalau, kaina ƙalau. Da raina ba za a haɗa ni da wanda bana so ba. Har ga Allah, kaina ƙalau.
Ƙarya ne wallahi, ba lafiya. Allah ba lafiya. Mu mun sani in ke kina jin dama ai haka ciwon hauka yake. Kai kana ganin raskaci amma wallahi babu lafiya a jiki. Sai dai babu komai Saudi. Na gode wa Allah. Yadda na gode wa Allah na gode wa huwal ladzina aka ce hannun dama maganin fakalama. Ina Yusra take?
Tana ɗaki tana bacci.
Ta so min ita. Yusra. Do Allah wata magana ce nake so in gaya miki. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki koya wa zuciyarki san Abdulmalik domin shi za mu aura miki.
Abdulmalik kuma baba? To Rahina kuma fa?
Yo Allah na da ke magana wacce shaka tafi. Ta ce ba ta san shi. Kuma mu da a irin wannan aiki da mu irin wannan cin amana da butulci jama'a su riƙa mana kallon butulu. Wallahi tunda Allah ya hore minki ni dai ba za a zage ni ba. Saboda haka ki haƙuri ki koya wa zuciyarki san Abdulmalik dan shi za mu aura miki.
To shikenan baba. Allah ya sa kan shi ya fi alkhairi a gare mu baki ɗayan mu.
Amin. Amin. To kin ji. Kin ji. Yasar Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Ubangiji Allah ya miki albarka, Allah ya baki abin da kike so a rayuwa.
Amin.
Allah ya miki albarka. Kin ji abin da nace Allah ya mata albarka.
Allah ya mana albarka ga baki ɗaya.
Ke kin ji abin da nace Allah ya mata albarka. Abdulmalik, do Allah do Annabi. Wanda yasa na kira ka wata magana ce nake so in gaya maka, kuma ina fatan ba za ka watsa min ƙasa a ita ba. Ko ba haka ba? Mu gode Allah da har Allah ma ya bani wata dama. Abdulmalik, so nake ka auri Yusra.
Yusra kuma?
Eh.
Dan Allah don annaba ni karkace min a'a, ni dai ka daure dan la ilaha illallah, ka daure ka amshi wannan roƙon nawa. Kan mu ma goda Allah ina da abin da zan sauya maka, ko ba haka ba ne?
To, Allah sa hakan shine mafi alkhairi.
Yawwa, Ubangiji Allah yi maka albarka, Allah shi maka albarka.
Amin.
Allah nagode, nagode, Allah shi maka albarka. Yawwa, to tunda Allah ya sanya ka amince, to abin da nake so da kai, ka je ka nemi mafi ƙarancin sadaki ka kawo daidai da kayan lefe. Ni dai ban ce kai ba, dama al'ada ce, ko ba haka ba ne? Magana kai hata suturar da za ta sa yan wa'annan da take da su na jikinta ta su za ta zo gidan naka. Nan gaban Allah ya hore an samu kantin kwari ka bata ta daura, wannan kuma matarka ce. Eh, Na gode.
ba damuwa. Allah ya samu dace.
Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Nagode. Nagode. Ni ke da godiya da ka amsa roƙona, da ka amsa roƙona. Wallahi nagode. Nagode, Allah ya maka albarka. Allah ya maka ka ba hankali wajen tsallake kwatan. Kai, Allah ya saka da alheri.